Ina batun gaskiyar cewar za a fitar da wasu kuɗaɗe, misali 2,000 har 10,000 ma wasu suke ta yaɗawa a kafafen sada zumunta?
Na ga bidiyo da yake yawo, an ce wai akwai 2,000, 5,000, wasu ma sun ce da 10,000. Ya daɗe tun kan a ƙaddamar da wannan canjin ne mutane suka yi ta yawo da shi. Kamar na gama wata mata ita kuma ta sa wani bidiyo ta ce wai mutane sun sa kuɗi a buhu har ya ruɓe, ba su ba mutane ba da sauransu. Gaskiya shine ba wani ƙarin sabon kuɗi da za a yi sama da 1,000. Saboda haka ba 2,000, ba 5,000 ko wani 10,000 da suke magana. Kuɗi wanda ya fi mafi daraja a ciki 1,000 ne. So ba wani dalili, ba kuma niyan ƙarawa yanzu. So jama'a kada su yi a hankali, kada wani ya zo ya ce masu akwai wani sabon 2,000 ko 5,000 ko 10,000, su je su ba su kaya, su ba su takardun yayi. So ba wani kuɗi da ya wuce 1,000. Saboda haka jama'a in ma sun ga irin wannan mutanen, mun ba su shawara su gaya ma hukuma mafi kusa. Dan yan damfara dai kawai suke so su sa mutane su yi asara kawai.
Waɗanne irin matakai za a ɗauka wajen kare sabon kuɗin da za a fito da shi don kada musamman mutanen da ke karkara su faɗa hannun 'yan zamba cikin aminci?
Insha Allahu, daga lokacin da mai girma shugaban ƙasa ya ƙaddamar, kowa zai ga yanayin kuɗin. Ai za a nuna wa mutane hotunan su da kalan su da yanda abubuwa da za su lura da su. Su duk wani zare, wani tawada da aka yi amfani da shi da wani maki da za su lura da shi, duk za mu yi masu bayani. Har ma waɗanda ba sa gani za su iya taɓawa su gane wasu abu da za su gane wannan kuɗin 200 ne ko 500 ne ko 1,000 ne. Duk akwai waɗannan shirye-shiryen.
Akwai wannan batu na Ajami, amma yana kotu, wanda watakila ku ba za ku so ku yi magana ba.
Akwai wasu sun kai ƙara sun ce a cire, wasu kuma sun ce kada a cire. To ka gani har yanzu ba wani abu ne, amma dai ina so in gaya ma mutane kowa ya kwantar da hankalinsa. Shugabannin bankin tarayya da kuma shi kansa shugaban ƙasa ba zai bari a yi abin da zai tayar ma mutane hankali ba. Saboda haka kowa ya kwantar da hankalinsa, ba wani damuwa da wasu ɓangare za su ɗauka, da masu son da marasa so ɗin.
Wanne irin saƙo kake da shi ga al'umma?
Akwai wani abun nan da yake yawo na ƙarya, labarin ƙarya, cewa idan kana da cewa na ba da umarnin cewa duk wanda zai ba da kuɗi a sabon ajiya ba zai aje fiye da miliyan 5 ba, in kuma tsohon ajiya ne ba zai wuce fiye da miliyan 50 ba a wata. Wannan ba haka ba ne yake. Abin da ma muka yi shine duk wanda yake da kuɗi a asusunsa a banki, ko nawa ne ya kawo, mun ma cire caji da ake masa na kaman a ce in ya kawo ya wuce kaza zai biya wani caji. Ba wani caji yanzu da zai biya, in dai kuɗinsa ne ya kawo ya sa. Kada ya ji tsoro kuma kada ya ɗauka wai mun san akwai waɗanda ke kasuwanci da kuɗi a hannunsu. In ka san kuɗinka ne, ka zo ka sa abinka kawai, ba ka da wani shayi, ba kuma wani iyaka da za a ce abin nan.
Su kuma mutanen karkara fa?
Mutanen karkara ba su da wani damuwa. Akwai cikin rukunonin kuɗaɗen da muke da su guda takwas, biyar suna nan ana aiki da su, daga 50 zuwa, daga 100 zuwa ƙasa. Saboda haka ba su da wani damuwa da wayannan. Wayancan ɗin su ba a da niyan canza su ko bayan 31 ga watan Janairu na 2023. Saboda haka ma suna riƙe da wannan, ba sai sun je banki ba. Kawai dai in suna da 200 ne, 500 da 1,000 shine za su kai banki. Amma in suna da sauran, ba ruwansu da wani hayaniyan shiga layi ko kaiwa banki. Kuma mutane su sani wannan abun ba wai canji ba ne ka kawo 1,000 a baka 1,000. A'a, in ka kawo za mu sa maka, kai ta kashe kuɗinka, kai ta hidimanka. Saboda muna sa ran insha Allah za a zo a haɗa wannan tsari na cashless, yanda za a janye yawan kuɗi da yake. Dan kuɗin da za a buga ba zai wuce ɗaya bisa ukun abin da yake waje ba. Saboda haka kaga ba wai kawai za ka zo ka kawo ne mu kuma mu ɗiba mu baka ba, ba mu yi komai ba kenan. So ana so ne a ɗan yi amfani da hanyoyin mu'amala waɗanda ba sai ka ɗauki kuɗin ba za ka yi. Ga e-naira nan, ga wannan, kaga ai har masu keke napep yanzu suna amfani da e-naira. Akwai gidajen mai da suke karɓa. Akwai shaguna 3,000 da fiye da 300 da suke karɓan e-naira. Akwai wuraren cin abinci ko a nan cikin ginin zaka ga da naira da e-naira suke biya.
So ba sai ka ɗauki kuɗi ba. Shi kuɗi amfanin sa kawai kana son abu ko kana son a yi maka wani abu, kawai ka ba da shi a baka, ba sai ka taɓa shi ba.
Ko za ka iya magana kan rahoton da yake yaɗuwa cewa za a daina amfani da ATM na za a fara amfani da ATM na gama gari wanda yake guda ɗaya?
Abin da ake nihi shine ita Babban Bankin Najeriya tare da NIBSS, waɗanda su ne suke kamar su ne cibiyar da ake canji ko in ka tura kuɗi a wani banki ko wani banki, su ne za su zauna su yi kamar reconciliation, su Yawa, domin in kana so a tura ma wani a wani banki, su kuma suna son za su karɓa daga nan su tura ma wannan, su karɓo hannun wannan su ba wannan, su suke sulhunta a tsakanin jama'a.
Su haɗa su.
Abin da yasa za ake so a kawo kati, ana son a kawo kati ne ɗan ƙasa, ɗan Najeriya. Yanzu kaga katin da muke da su na waje, duk na waje ne guda biyu. Akwai ɗaya waɗanda na ukun su a nan yake, ɗan na Najeriya ne shi ma. Abin da yake faruwa shine in kai amfani da shi a naira, kamashin da za a caje ka a naira ne. Amma su kamfanonin ba a nan suke ba, in za su fitar da kuɗin su sai sun zo sun nemi dala, wanda ba mu da isasshen dala, sannan su fita da shi. To amma sai aka ce a'a, in za ka yi amfani da kuɗaɗen waje ne, ko dala ko euro ko pound sterling, in kana sai ka sami wannan kayan katukan, sai in ka fita waje sai ka yi amfani da shi.